Da zai baku mamaki, maganar da zan sa muku yanzu, kwatsam kawai yau sai na ga dama shi wanda ya riga ya saba, eh dama halakakke ne cincan, duk da a maganan ya ji tsoro. Wannan yaron na Gombe, Kebi Gombe, kawai sai ya taso, kawai sai muka ga an sa maganarsa yana magana wai yan ɗariƙa sun yi kaza, sun zo sun hargitsa Kano, sun yi kaza. Sai shi ma yana faɗan irin abin da wato wai ƙofar sharrin da ake so su kulle kullum, ganin annabi mutum ne kaman kowa, sai ya zo yana magana, mu muka ce mutum ne kaman kowa, alaramma ba mu muka ce mutum ba ne kaman kowa. A gaba kuma fa cikin bidiyon da bai wuce minti 3 ba, kawai sai ya ce eh annabi mutum ne amma dai ba irin kowa ba. A cikin bidiyo ɗaya bari ku ji, sai ya faɗa kuma sai masa raddi. Gashi bari ku ji, bari ku ji, gashi nan, bari ku ji, eh gashi, a saurara.
Wa malaman suna su ne makiya annabi. Kai sai a samu ɗan ƙwaya wai na zanga zanga akan hanya, wai shi masoyi annabi. Ɗan ƙwaya ba. Yana zanga zanga ana yana billahi allazi sai sayyidina rasulullahi ko kuma wallahi. Wannan masoyin manzo kenan. Wai wata tuhuma suke mana kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
To bari ku ji.
Kusa abin da zai kuma haushi, laifin mu na farko shine mun ce annabi mutum ne. Kuma da yake zaka su zai ce annabi mutum ne kamar kowa. Mutum ne kamar kowa. Ana rama mu muka ce annabi mutum ne ko Allah ne fara. Ko inna ma ana basharun mislukum.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya ce kun ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me za ka ga musu? Ka ce inna ma ana basharun mislukum. Kamar yadda kuke mutane, ni ma mutum ne irin ku, ji annabi Muhammad.
Kuna jin sa?
Allah ya ce wa annabi ya gaya wa mutanen duniya shi ma mutum ne kamar su. Shi ma mutum ne. Wa ya ce annabi ya faɗa? Allah bai san annabi ne shi yasa ya ce wa annabi ka ce musu kai mutum ne. Kai dan bidiya ka fi san Allah, ka fi Allah son annabi shi. Kai dan bidiya. Da aka ce wa annabi ya faɗa, annabi ya faɗa ko bai faɗa ba? A ina muka ga ayar? A cikin Alƙur'ani ne girma. Alƙur'ani ne girma. Na'am. Da muka ce annabi mutum ne, abin da muke nufi annabi mutum ne daidai da sauran mutane, ba abin da muke nufi ba.
To bari ku ji.
Ba abin da muke nufi ba kenan. Ai ko sarkin musulmi ba dai yake da dogarawansa ba.
To, kun ji. Ko a nan mu bar shi, da muka ce annabi mutum ne, muna nufin annabi mutum ne kaman mutane? A'a, ba haka muke nufi ba. Ai ko sarkin musulmai ba daidai yake da dogarawansa ba. A'a, wani irin tufka da warwara ne? Ai ayar da ka jawo ta ce kulinna ma ana basharun mislukum, ni mutum ne irin ku, sai ka tsaya a haka, kar ka yi sharhi. In kai mahaukaci ne ka tsaya a haka, ka haɗi gatarin mu gani in zai hai shige makogaranka. Kun ji irin sharrin da wahabiya suke. To a nan sai yasa wannan maganar nasa a nan nake so zan yi dajiya, zan ɗan yi karatu na, zan masa ga yauna kafin yanzu in bawa Shola Haji da kuma Sho Muhammad Nasir. A taƙaice a nan zan nake so ku yi haƙuri, zan masa ga yauna. Ga yaunan, subhanallahi. Allah, me ya samu wannan? Na? A abin da nake so in gabatar masa akai yan uwa shine, wato yana ɗaya daga cikin sharrin abin da ya cuce su, wani babban abin da ya cuce su shine, dala ina so a tara hankali a nan gurin aji domin karatu ne mai amfani. Su ma in sun buɗe ƙirjinsu, in Allah yadda Allah zai amfane su da abin da za su ji. Wannan ayoyi Da suka zo cikin Alƙur'ani, qul inna ma ana basharun mislukum, to guri biyu ne kullum muna gaya musu wannan abin. Abu biyu ne muna gaya musu. Kadiya ta farko shine, yan uwa, in ka ji Allah ya ce wa manzon Allah, ka ce ni mutum ne irin ku, ka rantse daga Fatiha har Nasi ka bi, zaka ga ana cewa manzon Allah ya gaya wa kafirai. Ku lura da kyau, kafirai. Sannan manzon Allah da aka ce ya gaya wa kafirai, sai su fassara, sai su ce Allah ne ya ce ka ce ni mutum ne irin ku, amma wa Allah ya ce a gaya wa? Shine karatun. Da Allah ya ce wa manzon Allah ka ce ni mutum ne irin ku, suwa Allah ya ce manzon Allah ya gaya wa? Ni kai aka ce ko kuma an ce ya gaya wa kafirai? Kafirai, kun ji ɗaya? Sannan ayoyi na biyu da za mu karanta muku yanzu, duk gurin da kuka ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin Alkur'ani, kuka ji Allah ya yi magana cewan kafirai suna gaya wa annabawansu ku mutane ne irin mu, to duk masu faɗan haka zaka samu ba musulmai ba ne suke cewa annabinsu kai mutum ne irin mu, sai dai kafirai su gaya wa annabin. In annabin ya ce ni mutum ne irin ku, kafirai ya gaya wa. In ka ji an cewa annabin kai mutum ne irin mu, kafirai ne suka gaya masa. Amma ba yanda annabi ya taɓa gaya wa sahabbansa cewa ni mutum ne irin ku, ko kuma sahabbai suka ce wa manzon Allah kai mutum ne irin mu. Ga dalilin mu, in ka duba Suratul Kahfi, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ayar ƙarshe ta 110 ko, qul inna ma ana basharun mislukum, ka gaya musu ni mutum ne irin ku. Allah sai ya ce yuha ilayya, amma ana mun wayi, annama ilahukum ilahun wahid, Ubangijinku Allah ɗaya ne. Su waye suke inkarin Allah ɗaya ne? Kafirai. Da suwa ake yi a nan? Cikin Suratu Fussilat Allah ya ce qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Shi ma da kafirai ake yi. An gane wannan? To idan ka tafi, abin da zai baka mamaki, mutanen yanzu kun ga mun gane annabi yana gaya wa kafirai ne. Sai ka dawo yanzu su kuma kafiran me suke cewa annabawansu? Ka ɗauki mutanen Annabi Nuhu cikin Suratu Hud. Allah ya ce faqalal mala'ul ladhina kafaru min qaumihi ma naraka illa basharan mithlana. Jama'an nan waɗanda suka zamanto kafirai daga cikin mutanensa suka ce kai mu fa ba ko kai ba komai ba ne a wajen mu, mutum ne irin mu. Ashe su waye suke gaya wa annabawa mutum ne irin su? Kafirai. Haka idan ka ɗauki mutanen Annabi Nuhu dai a gen cikin Suratul Muminuna, suka ce ma hadha illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaikum. Annabi Nuhu nan mutum ne irin ku, so kawai yake muku dage ya nuna muku yafi ku. Haka idan ka ɗauki mutanen Annabi Salihu, su ma abin da suka gaya wa annabinsu suka ce wala in adatum basharan mithlakum innakum idhan lakhasiruna. In kun bi mutum irin ku, kaga kafirai ne suke gaya wa annabawa. Haka in ka ɗauki a waɗannan a cikin Suratu Ibrahim.